Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Ma saurare, inda za mu tashi a yau, za a ji kamar mun yi tsallake. An samu ɓatan wasu shafuka daga cikin littafin gaba ɗaya, mun yi kuma iya ƙoƙarin wajen ganin an samu ɗin, to amma kuma hakan ya faskara. Sai dai rashin nasu ba shi zai sa a gagara ganewa daga inda za mu ɗora ɗin ba. Duk da cewa mun zo gangara, labarin ma ya ƙare. Insha Allahu, rasa bayan ba zai rage wani armashi ko kuma daɗin labarin ba. Muna fatan za a yi haƙuri kuma a yi mana uzuri da faruwar hakan. Mun gode, a ci gaba da saurare cikin nishaɗi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryamu, kashi na 18. Shin wai ni ya zan yi da Tahir ne? A da nakan bashi magana ma ya saurare ni, amma yau tsana a idonsa tamkar ni na kashe masa Garba. Hawaye masu ɗumi suka saukar mini. Na miƙe na yi alwala, na zo na feshe kayan sallata da turare. Na fara gabatar da nafila, na yi iyakar addu'o'in da suka sauƙaƙa gare ni zuwa ga kushewar Garba. Sannan na fara roƙon Ubangiji a game da lafiyar Tahir da kwanciyar hankalin iyalina. Na jima ina roƙon Sarki Rabi, sannan na cika da salati. Na saka rigar bacci na, na koma bisa gadona na makure. Na fi awa ɗaya ina cikin tunanin duniya, na ce, "Kai, a yau wanda ya mutu shi ya huta, domin matsalolin duniya ba su ƙarewa." Ƙarfe 2 na silsilin dare aka turo ƙofar ɗaki na aka shigo. Tahir ne sanye cikin kayan bacci, ya tattare riga ya mayar da ita belt ɗinta ya ɗaure. Tahir ne sanye cikin kayan bacci, ya tattare rigar ya mayar da belt ɗinta ya ɗaure. Kalarta mai ruwan siminti ne. Ya kunna wutar ɗakin ya gauraye da haske ya ce, "Ban yi mamakin rashin baccinki ba, domin kin ga wasu 'yan canje-canje daga gare ni. Tashi ki zauna." Na miƙe zaune bisa gado kamar yadda ya jawo kujera ya zauna dab da gadon. Ya miƙa min wata tsohuwar wasiƙa ya ce, "Ina son ki karanta mini wannan wasiƙar a fili." Na dubi takardar, babu tantama wasiƙa ta ce. Dear Garba, ya jiki, ya yinin iyali? Na ga saƙo, Allah ya saka da alkhairi. Garba, kamar yadda ka riga ka sani, aure ba abu ne mai wasa ba. Don haka ina son ka bani lokaci, domin ba na son kuskuren da na samu a aurena na farko in ƙara samun haka. Balle ka san muna tsaka mai wuyar fita. Don haka mu yi komai da lura, ka ji? Maryam Abdullahi. Na gama karanta ban ji nauyi ba ko tsoron Tahir, na ce, "Ƙwarai wasiƙa ta ce." Ya zira mini ido kamar yadda na zira masa na ɗan lokaci, na kawar da idona. Ya ja dogon numfashi ya ce, "Yanzu zaman da muke da ke kenan Maryam, duk yadda muke da Garba sai da kika kai iblisancin jan hankalinsa?" Na ce, "Ni bana cikin iblisan mata. Hakanan wani shashanci bai taɓa shiga tsakanina da amininka ba. Idan ka amince min, zan sanar da kai abin da ke tsakanina da Garba zuciya ɗaya. Kuma tsakanina da mahaliccinmu, idan na yi ma Garba shari ko ƙari, zan mutu zan je inda ai ya je." A hankali cikin natsuwa na zayyana masa tun ranar da Garba ya fara yi min magana, wato ranar da mama ta dafa mini sata ₦5, da yadda aka yi ya warware mini kai muka ƙi zaman lafiya a Bauchi har dai zuwa zawarci na. Sannan na miƙe na je na buɗe durowa na jawo wani tsohon akwatina. Na zaƙulo wasiƙun Garba kamar guda uku da ya taɓa rubuto mini. Tahir ya karance wasiƙun tas. Ya jima a zaune bai ce min kanzil ba. Ya gaji ya miƙe zuwa ɗakinsa. Na rasa abin da ke mini daɗi kaf a duniya. Na riga dai na san bacci ba yin sa zan ba. Na jure na nufi wajen Tahir. Yana jingine jikin taga idonsa ƙyam bisa harabar cikin gidanmu. Ko da na tura ƙofar bai juyo ya dube ni ba. Na isa inda yake na ja tunga na tsaya na kira sunansa. Tahir ya ce, "Menene?" Ban sake magana ba, na matsa kusa da shi na sakale hannaye na suka ratsa jikinsa. Yayin da na ɗora kaina a bisa gadon bayansa na ce, "Tahir, ka fahimce ni. Tsakaninka da Garba na yi kaɗan in shiga. Don haka kada ka zarge ni da komi a ranka." Ya ce, "Come on Maryam, let me sort out thing for myself, please." Ban iya janye jikina ba, haka nan kuma ban san abin da ya dace in ce wa Tahir ba a lokacin. Domin na sanar da shi iyakar gaskiya ta kenan. To shi ma ɗin bai janye daga gare ni ba balle ko ya ture ni. Na ɗauki lokaci ina jin ɗumin jikin Tahir a jikina. Sannan na jure na sake shi na ce, "Shi kenan, Allah ya ba mu alkhairi, amin." Kwana aƙalla 4 zuwa 5 har kwana 10 tun ina ɗan shishige wa Tahir har dabara ta fara ƙare mini. Na haƙura na janye gaba ɗaya daga gare shi. Na kasance cikin jiran lokacin abin da zai yanke a kaina. Duk roƙon Allah da nake kashe lokaci mai tsawo ina yi, Nakan sanar da sarki Allah ne akan ya zaɓa mini abin da ya fi alkhairi tsakanin zamana da Tahir. Domin ba na son in matsa wa kaina da son zama da Tahir ya zamto akwai zargi a ransa a kaina ko da yaushe. Matsala ta ɗaya, ba na son ya yanke hukuncin rabuwa da ni a wannan lokacin. Domin na san zai iya jefa kansa cikin mummunan hali wanda zai iya jefa shi a wargajewar komi a tattare da shi. To abin da Allah ya shirya wa bawansa ba mai iya maganinsa illa addu'a. Idan har ka riƙe addu'a to komi zai zo da sauƙi. A daren Juma'a na gabatar da sallar salatul tasbih. Na gaji likis na duba agogo. Ƙarfe 2:09 na salasainin dare. Na kashe wuta na rage ƙarfin iya kwandishina sannan na shige cikin lafiyayyen bargona mai cike da ni'ima. Na rintsa idona, tunanin Garba na kabari ya zo mini. Sai na ji duk na tsani jin daɗin da na tanadar wa kaina. Amma da na tuna idan Allah ya haɗa shi da gidan rahama wannan rayuwar tamu ta duniya ba komai bace illa matsala. Na tuno da mafarkin da na yi da shi a cikin satin nan. Wai Garba ya zama mai lambu, yana da lambu ɗauke da bishiyoyi yayin da yake raba wa yara ƙanana kayan lambunsa. Na tura Hassana sai na farka. Aka turo ƙofar aka shigo, yayin da ya yi ‘yar siririyar sallama. Tahir ne ya gauraye mini ɗakin da ƙamshin turaren shi na Eternity, wanda babu tantama a lokacin ya feso shi. Na yi ajiyar zuciya. Tabbas Tahir ya huce da ni ne ko wani matakin zai ɗauka kuma a kaina. Na yi nasara bai ce uffan ba. Ya zo ya yane mayafi na ya ratsa tsakiyar jikina ya kwanta. Sannan ya mayar da mayafin ya rufe mu ruf. Mun ɗauki lokaci cikin hali na ma'aurata, wanda rabonmu da haka tun Garba yana raye a duniya. Kiran asubar farko Tahir ya yi gyaran murya ya ce, "Kin san bacci nake ji yanzu?" Na ɗan yi murmushi na ce da shi, "Baccin wahala za ka yi kenan, domin me ya rage ka je masallaci?" Mun ɗan yi shiru sannan Tahir ya ce, "Maryam." Na amsa, ya ce, "Allah ya gafarta ma Garba." Na ce, "Amin." Ya ci gaba da cewa, "Hankalina ya tashi, kwata-kwata na kasa shawo kan tunanina a lokacin da na san abin da ke tsakaninki da Garba. Laifin Garba ɗaya ne a nan shi ne, me yasa ya ƙi sanar da ni shawarar da ya yanke a lokacin da zan aure ki? Ko da yake rabon da ke tsakaninmu ne, domin da shi zan bar maki. Lallai Garba ya cika masoyi na haƙiƙa. Ba ni da abin da zan yi masa illa addu'a. Haka nan abin mamaki wai Abba Buba da na yi zaton ya tsane ni, ashe duk ba haka ba ne?" Ya juyo gaba ɗaya ya rungume ni ya ce, "Wallahi Maryam na san kina sona, amma ban yi zaton son da kike mini har ya kai yadda kika shiga a zamanin zawarcinki ba. Haka nan yadda ta gudana a tsakaninku da marigayi Garba." Na matse kaina dafa da ƙirjinsa. Ban iya yin magana ba illa godiya da nake taima Ubangiji. Tahir ya ci gaba da cewa, "Amma gaskiya maza mu yi hattara, domin ba kullum ake kwana a gado ba. Kai, yanzu in ba nan tsananin rabon haihuwa ba, ai da sai kin auri Garba a yanda muka rabu ɗin nan. Da haka ina gargaɗin maza 'yan uwana da su nisanta da amincewa abota. A bi dokar sarki Allah. Ina magana shirin hutun da kika shirya mana ta zuwa Arab countries ɗin nan da yara?" Na ce tana nan mana, kai kaɗai ai muke jira. To shikenan, sai mu tashi sati mai zuwa saboda hutun su Hassana ko? Mun ziyarci kamar ƙasa uku, Libya, Dubai da Saudi Arabia. A gaskiya mutuwar Garba ba komi ta saukar mana ba sai ƙara kusanci ga Ubangiji. Bayan shekara 2, al'amarinmu da mama na yadda suke, illa in ce a daidai wannan lokacin reshe sai ya juye da mujiya. Hauwa kam na ci gaba da aurenta a garin Kurgi. Tsakaninta da mama sai dai bala'i, domin ba ta son auren malami, yayin da aure ya haifarwa da Hauwa alheri iri-iri. Na farko ga zaman lafiya ga haihuwa, sannan ta samu mutuntawa ga zuri'a. Bayan rasuwar mahaifinsu Tahir, Mufida ta koma gidan Yaya Bello ta samu ci gaba da makaranta, ta kuma kama hanyoyin da na bi. To a wannan shekarar ta gama ta dawo Katsina 'yar shekara 22. Akwai ƙanin aminiyar mama mai suna Babangida, wanda ya jima yana ɗawainiya da mama da yarjejeniyar za ta bashi Mufida. Kwatsam abokin Jamil mai suna Kabir ya ƙyalla ido bisa Mufida yana aiki a ƙaramar hukumar Musawa. Duk da Jamil ɗan shiririta ne, to shi kam Kabir ya tsaya ya yi iliminsa mai zurfi. Don haka ganin yana son Mufida, Jamil ya yi tsaye wajen koranta shi ga Mufidan. Ita kuma dukkan abin da take so a wajen namiji, to ta ƙyalla ido ta gani a wajen Kabir. Da haka nan take ta baiwa Kabir goyon baya. Hankalin mama ya yi matuƙar muzanta. Ta zaunar da Mufidan ta ce, "Ke Mufida kina da hankali kuwa?
Me za ki tsinta ta ma'aikacin ƙaramar hukuma? Bayanin banza kai, wai ma ƙaramar hukuma. Ina ma laifin ma'aikacin gwamnatin tarayya? Haba Mufida. Me kamar baban gida wanda ya mallaki kamfani na kanshi, me kike so? Kada ki zama mai ƙashin tsiya mana kamar Hauwa. Ko dan feleken da Maryam ke yi miki? Aikin auri baban gida ke ma ki fito kamar yadda take fitowa. Mufida ta zumbura baki ta ce, Mama, ina jin daɗin auren miji mai yawan mata. Haka nan fa an ce baban gida mata uku ya taɓa saki, duk sun taɓa haihuwa da shi. Ni dai dan Allah ki bar na auri wanda raina ya amince mawa, ba don son abin duniya ba. Mama ta sake gyara zama ta ce, Haba Mufida, har ya kai ni fa inda zai aje ki na je na ga gidan. Ke kaɗai zai aje, ba zai haɗa ki da sauran matansa ba. Ni fa mama ban yadda ba. Kar a ƙara yi mana zancen wani baban gida. Mama ta ce, to na ji na amince, amma ki san da sani Kabir bai sake zuwa gidan nan da sunan zance. Magana auren ku babu ita. Sanin halin Jamil ɗan wiwi ne yakan zo ya yi wa mama tsiyatas akan auren Kabir da Mufida ɗin. Jama'ar su baban gida suka kawo kayan lefe akwati shida cif. Dukiya ta ƙarya tsiya an haɗa a ciki. Jamil da Mufida ya tabbatar musu idan har ba su ɗauki kayansu ba, za su yi asarar dukiya, sannan su yi rashin mata. Mama ta lallashi jama'ar su baban gida a hankali akan su yi haƙuri, Jamil bai da hankali ne. Rigima fa sai ta caɓe a satin nan. Mufida ta amincewa Kabir ya kawo nashi lefen ta gidan Yaya Bello. Yaya Bello ya sa iyalinsa suka amsa kaya, ya ba su tabbacin zai yi magana da Mufida idan ta amince. To insha Allahu ba za a yi sati 4 ba, Mufida na gidan Kabir. Wai wai wai. Wannan shine ɗan ƙanin bala'in Maryam. Gaba ɗaya mama sai ta ture, tsiya babu sassautawa. Muna iya cewa addinin ta ma a lokacin ba daidai take yin sa ba, dan ɗacin rai, domin kwata-kwata bata san abin da take karantawa ba a wajen sallarta. Ganin ɓacin ran mama, ita kuma Mufida ta ga ba za ta iya auren wanda maman ke so ba, don haka sai ta shirya ta bar gidan. Ta isa Kurfi wajen Hauwa, a nan ma shawarar guda ɗaya ce, wato babu mai iya tararwa mama ya gaya mata gaskiya sai Tahir. Don haka kai tsaye ta je daga nan Kurfin zuwa gidansa Kaduna. Na yi shiru ina sauraron Mufida na ce Allah ya shirya, sai ki jira zuwan Tahir ɗin, domin yana Abuja wajen samina. Washe gari Mufida na wanka sai ga mama cikin mummunan yanayi. Baban gida ne ya kawo ta, wannan shine zuwan mama na farko gidan mutum sanda na auri Tahir. Na gaisar da ita ta amsa, muryar ta har rawa take yi ta ce, Kin ga inda shege yarinyar nan za ta tozarta ni ko? Dan Allah dan Annabi kada ku bi bayan take da mijinki. Wallahi duk duniya ba ni da aminiya kamar Hajiya Asabe yayar baban gida. Idan ba a yi auren nan ba ai na shiga uku a garin Katsina. Ni ce ku yi haƙuri mama, idan mijinta ne babu abin yi sai ta aure shi. Mufida ta fito falo, fuska a yamutse ta ce, wallahi mama in dai dan aure na da baban gida ne to kun bata da Hajiya Asabe har abada. Dan ni dai ba zan aure shi ba. Mama ta miƙe ta rarumi Mufida ta shaƙe wuyanta. Nan da nan idanuwanta sai suka fito. Na yi ƙara Ladi mai aiki ta fito da sauri daga sashen kicin ta ɓangaren hannun mama. Na ja hannun Mufida na je na dangana ta da direbanmu na ce, ya je ya kai mini ita can gidan Abba. Na shirya mama ɗakin baƙi, duk abin da ya dace na kammala na kai mata. Ko da Tahir ya mini waya a wannan daren ban sanar da shi zuwan maman ba. Ya warware mini hannayensa cikin sakin fuska ya ce, zo nan suwitina. Na isa gare shi na ɗan shafa hannayensa na ja da baya na ce, babu sakewa Tahir. Mun fa yi baƙi daga Katsina. Ya tsuke fuska ya ce, su waye kenan? Mama da kanta mana. Na shiga uku, babu lafiya kenan. Me ya faru? Maganan nan na da tsawo. Zo ka ɗan kintsa tukunna. Ya shiga ya kintsa yayin da ni ma na shiga ɗakin da mama take. Tana kwance idanunta sun kaɗa sun yi jawur kamar na tsohuwar kuttuwa. Na yi sallama ta amsa na ce, mama, yanzu Tahir ya dawo. Ta yin zumbur ta miƙe ta ce, ina fatan kin sanar mishi da iskancin da Mufida ke min ko? Domin ko jiya ta yi mana a gabanki da kuma 'yan aikinku. A'a mama, ai shigowarsa kenan, na dai sanar da shi zuwanki. Muna cikin haka Tahir ɗin ya shigo. Na miƙe zan tashi mama ta ce, ina kuma za ki je? Ai ke ce idanunsa a yadda muka yi da Mufida jiya. Ta warware wa Tahir rigimar tsaf. Mu kuma duk muna sauraron ta. Tahir ya yi jinkirin magana daga bisani ya ce, abin da nake so mama ko? Ki ƙyale Mufida ta auri mijin da take so. Me yasa ne ke kullum auren 'ya'yanki sai kin ɓata rai? Bayan kin san yanzu kina wani irin hali na rashin lafiya na hauhawar jini. Duk kuma irin wannan ɓacin ran shi ke haddasa miki ciwon. Na gyara zama na ce, ban tarbi numfashinka ba, amma a nan ya dace ka yi bincike. Bai kamata ba ka ce duk mijin da Mufida ta kawo a aura mata.
A tuna matsayinta na auren farko, ba kamar Hauwa bace bazawara da shari'ar musulunci ta bata iko. Haka nan Jamil fa ka san shi ba lafiya ce da shi ba. Ina amfanin abin da Mufida da Jamil suka yi, ko in ce ina amfanin abin da suka yi wa baban gida da ya kawo lefe. Ba a yi mutunci ba. Sun wulaƙanta martabar gidanmu a idon duniya. Domin ƙiyayya ba hauka ba ce. Bai dace ku bi son ran Mufida ba. Dole ne a yi bincike, haka nan a ladabtar da ita Mufidan dangane da zaƙalƙalewar maman da take yi ko don tarbiyyar gidan aurenta. Dole ta zama mai kwantar da kai ga mahaifiyarta. Ɗakin kowa ya yi tsit, magana ta ta kai musu naushi a ƙahon zuci. Za a fara gaya Mufida gaskiya, amma a Katsina ziga ta ake yi, tana mana wulaƙanci son ranta. Tahir ya ce ba komi mama, ki kwantar da hankalinki. Zan yi iyakar ƙoƙari na in ga na fahimtar da Mufida. Haka nan zan ga shi ma Kabir ɗin, zan ga kuma shi kansa baban gidan. Muka sa direba ya ɗauki Mufida ta inda Tahir ke shiga ba ta nan yake fita ba. Ya takura ta akan dole sai ta roƙi gafaran mama. Sun kasance zaune a ɗaki ɗaya da mama. A kullum mama na lallashin Mufida ta fi son ra'ayinta, amma Mufida ta ce ita fa ba haka ba. A bisa dukkan alamu dai bata amince ba. Bayan kwana 7 mama ta shirya ta koma Katsina ranta duk a jagule. Domin tana ganin mun kwantar da rigimar su. Don haka ta bar mu da Mufida don ƙila mu za mu shawo kanta. Wanda Tahir ya fara yi ma aike gida yana son ganinsa a Kaduna shine baban gida. Sun daɗe yana masa tambayoyi a cikin hikima. To Tahir ma zuciyarsa bata kwanta da baban gidan ba. Sai ya ce mini zai aika Kabir ya zo, idan shi ma duk shirme ne, to ya zama dole Mufida ta yi zaman jiran wani mijin. Ita kanta Mufida ta yi na'am da wannan shawarar. Kabir ya zo nutsuwa da yadda yake amsa tambayoyin Tahir ɗin. Tabbas mun amince da shi 100% domin ya fi Mufidar ma kyakkyawan ɗabi'u. Tahir ya shirya ya je Katsina ya lallashi mama akan ta yi haƙuri ta yadda kawai a yi aure tsakanin Mufida da Kabir. Amma mama ta bursuna wa idon ta toka ta ce ita fa auren nan ba zai yiwu ba, baban gida ta sani. Ya sanar da ita komi baban gida ya kashe akan Mufida a lissafa masa zai biya. To an shirya komai a cikin ɓacin ran mama. Yaya Bello ya ɗaura aure a Kano, an yi hidimomin biki a nan Kaduna. Gidanmu ne na gabatar da komi na fannin uwa da uba. Sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. A yau ni Maryamu an wayi gari na zama uwar 'ya'yan mama. In ban da Jamil babu mai shawara da mama sai abin da nazartar. Ni ce uwarsu, Tahir kuma ubansu. Duk abin da uwa kan yi wa 'ya'yanta ta fannin bayar da shawara ko taimako idan matsala ta taso, ni ce farkon wadda su Hauwa kan nema. Haka nan duk abin da suke so wanda bai gagare ni ba, ni nake yi musu. Mun zama bakinmu ɗaya, shawararmu ɗaya, yayin da 'ya'yanmu na ƙara tashi da shaƙuwa da zumunci a tsakaninsu. Ƙwarai yau ni da baba zai dawo duniya zai yi murna da yadda muka shirya kanmu. Mama ta koma sai ido babu wanda za ta takurawa. Gaskiya da haƙuri sun yi halinsa. Ahmad da Sha'aban sun kammala makarantarsu ta sakandare. Mun je ƙasar Saudiya da su da su Hassana, inda muke son su fara karatunsu a can. Ahmad dai ya ce fannin injiniyanci yake son ya karanta. Yayin da Sha'aban ya nace da son ya karanci aikin likitanci. Muna zaune a harabar wani ƙasaitaccen hotel da yamma muna hutawa. Yayin da su Ahmad da su Hassana ke wasan ƙwallon kwando a can gefenmu. Tahir ya ajiye wani littafi mai daɗaɗɗen tarihin ƙasar Madina da ke hannunsa ya dube ni ya ce, Maryam, kin san wani abu kuwa? Kamar me kuma? Mutane da suna da gaskiya, da sukan nace da son haɗa auren dole. Me yasa ka yi wannan tunanin? Ya ce da ni, danƙon soyayya da amintaka kan haddasa wa ɗan adam son ya ji iyawa in baya haɗa jininsa da na amintaccen masoyinsa ba. A gaskiya da nake ji a zuciyata, tun bayan rasuwar Garba ko, shine dole in ƙulla aure tsakanin Sha'aban da Hassana ko Husaina. Ko da kuwa ba sa son juna ne. Sai na ga an yi wannan auren matsawar ina da rai. Na yi ajiyar zuciya na ce to na ji na Hassana mai sauƙi ne, domin ƙiyayyar ɗiya mace ta ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Amma shi fa Sha'aban ɗin idan baya son auren su ba. Tahir ya ce, wannan fa na ce miki sun yi kaɗan, komi tsiyarsa sai an yi auren matsawar ina numfashi a duniya. Na yi jigum ina jimamin ƙauna irin ta Garba da Tahir tamkar a jinin jikinsu take. Na yi alkawari a cikin zuciyata daga wannan rana zan fara addu'a har sai na ga alwashin Tahir ya cika a kan Sha'aban da Hassana ko kuma Husaina. Domin an ce aure saƙon Allah.
Komai nisan dare gari zai waye. Sannan kuma Hausawa suka ƙara cewa sannu sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Masu saurari, mun hattama littafin Maryamu, nan ne inda muka kawo ƙarshen karatun littafin Maryamu. To abin da muka karanta daidai, Ubangiji ya ba mu lada da mu da marubuciya gaba ɗaya.
Kuskuren da muka karanta a ciki, Allah Ubangiji ya yafe mu. Ku tara tare da ni a cikin wani sabon labarin da za mu ɗora a nan gaba, nan ba da jimawa ba. Ku ci gaba da dakon kasancewa da tashar Mihram TV domin samun ingantattu da kuma daɗaɗɗen labarai masu ma'ana da tarin faɗakarwa game da nishaɗantarwa.